Shin ko kun san ganyen gwaiba na da amfani a jikin ɗan adam? Sunana Fatima Aliyu Umar daga Almanasiks Hausa TV. Ƙwararren likita a fannin maganin gargajiya, Dr. Zahraddeen Sharif Batsari, ya bayyana wasu alfanu guda 15, wanda ya ce ganyen goba ba kawai ganye ne da ake gani a cikin gonaki ko gida ba, illa tsagwaron magani da Ubangiji ya samar ta hanyar sinadaran da yake cikinsa. Ga dai amfanin nasa guda 15 da likitan ya zayyano. Yana rage zafin ciki da ciwon ciki, yana maganin mura da tari, yana taimakawa wajen rage hawan jini, yana inganta narkewar abinci, yana maganin zawo, yana inganta lafiyar haƙora da rage warin baki, yana gyara fata mai ɗauke da ƙuraje ko ƙaiƙayi, yana rage yawan sukari a jiki diabetes, yana taimakawa hanta wajen tace gubar jiki, yana ƙarfafa garkuwar jiki, yana rage ciwon ciki lokacin al'ada, yana maganin ƙaiƙayi da ciwon fata, yana inganta lafiyar idanu vitamin A, yana kare zuciya daga cututtuka, yana sauƙaƙa ciwon kai da gajiya. Haka kuma ya ce mutane za su iya haɗa kayansu ta hanyar tafasa ganyen goba na tsawon minti 10 zuwa 15, sannan su tace su dinga sha sau biyu a rana, ko kuma a yi amfani da shi wajen wanke fata ko baki.